Sojojin Nijar sun sanar da karɓe iko a hukumance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan wannan ne ziyarar ku ta farko wannan channel, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ɓaci da doguwar drama da aka ɗauka da 'yan ƙasar Nijar da kuma sojoji a kan batun yin juyin mulki, a yanzu haka dai sojojin sun samu nasarar karɓe iko a hukumance. Sojojin sun sanar da karɓe iko a Nijar a hukumance. Wasu sojoji ƙalilan ne suka fito gidan talabishin na ƙasar suka tabbatar da juyin mulki da suka yi. Kakakin sojojin ƙasar Manjo Ahmadu Abdurrahmani ne ya sanar da juyin mulkin. Sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar sannan kuma sun kulle duka iyakokin ƙasar baki ɗaya. Babu dai labarin halin da Shugaba Muhammadu Bazoum ke ciki a zuwa yanzu, amma sojojin sun bayar da sanarwar sun tuɓe shi daga muƙaminsa. Sun ce sun yi juyin mulkin ne saboda halin da Nijar ke ciki na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki. Sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, wanda ke jagorantar tawagar ECOWAS, na cikin ƙasar, sai dai sun gaza cimma wata yarjejeniya da masu gadin shugaban ƙasar da suka amshe mulki. Tun a safiyar jiya Laraba ne aka bayar da rahoton tsare Shugaba Muhammadu Bazoum a gidan gwamnati, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya bayan Shugaba Muhammadu Bazoum a ƙasar Nijar. Sojojin sun yi harbe-harben jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zanga. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nuna rashin goyon baya wannan ƙasar kan juyin mulkin da suka yi. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da Shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisa. Wannan ne juyin mulki na huɗu da aka yi a Nijar bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa a shekara ta 1960, kuma an ta yin juyin mulki ko kuma an ta yin yunƙurin juyin mulkin da yawa a ƙasar da ba su yi nasara ba sai wannan. Idan ba ku manta ba, ƙasar Nijar dai na fuskantar 'yan adawa daga France, wanda 'yan ƙasar suke ganin cewa kamar ƙasar Faransa ita ce ta hana su ci gaba. Faransa dai wacce ta ba wa Nijar 'yancin kai, wanda har yanzu wasu ba su gamsu da cewa an ba su 'yancin ba. Wannan ce ta sa Shugaba Muhammadu Bazoum ya dinga wasu kalamai wanda ya nuna cewa shi a yanzu zai iya fita daga ƙasar Faransa ba, wanda malamai ke ganin cewa yana da nasaba da juyin mulkin da aka yi masa. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.